Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayyan. Kashi na 29. Sai dai kuma kin makara akan hakan, domin sai da aka baki zaɓi kika amshi wannan da kanki. Murmushi Nimra ta yi daga cikin mayafinta, tana jin wani abin da ke makoshinta yana girmama. Ta san zai ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta ji abin ya faɗa mata. A hankali ta fara jin hayaniyar mutanen da ke ɗakin na raguwa, suna tafiya suna barinta, har zuwa lokacin da ta ji motsi ya yi ƙaranci. Hakan yasa ta ɗago da kanta ta ga ɗakin ya rage daga mama sai Aziza take gyara fuskarta, da alamun tafiya su ma za su yi. Zama mama ta yi kusa da ita ta riƙo hannunta. To Nimra, Allah ya yi yau ma na sake kawo ki ɗakin mijinki a karo na biyu. Sai dai akwai bambanci mai yawa tsakanin wannan da wancan. Wannan ke ce kika zaɓa da kanki, saɓanin wancan da zaɓar maki shi aka yi. A kuma wancan lokacin ke baƙuwa ce wadda bata san me zaman aure yake nufi ba, saɓanin yanzu da kika san komai ake nufi da aure. Kika san daɗi da rashin sa. A taƙaice a yanzu ke ba kya buƙata sabon karatun da za a maki akan ki zauna da mijinki, domin ke da kanki kin isa ki zaunar da wani ki faɗa masa dabarun rayuwar aure. Abu ɗaya da zan nanata miki shi shine ki yi haƙuri fiye da haƙurin da kika yi a wancan lokacin, domin can gida kika je, saɓanin nan da babu wanda kika sani sai mijinki. Duk wata baƙuwar fuskar da za ki gani ƴan uwan mijinki ne, ƙawayensa ko kuma dai wasu makusantansa. Ki ɗauki rawanin juriya da kawaici ki ɗora wa kanki. Ki zama mai watsa alkhairi a tsakanin mutanen da zama ya haɗa ku ke da su. Lalle ko yaushe ya kasance hannayenki a buɗe suke a wajen kyauta. Allah ya albarkaci rayuwar aurenki, ya kaɗe dukkanin fitinar da ke cikinsa. Mama ta faɗa tana shafa kan Nimra ɗin. Wannan ya ƙara taimaka ma hawayen ta ƙara sauka da zuba. Mama, tafiya za ku yi ku bar ni a wannan ƙaton gidan mai ɗauke da wasu kalar mutanen da ban taɓa ganin su ba? Yanzu ai ba kya buƙatar a miki fashin baƙi, Nimra. Ko da za mu kwana dole za mu koma tushenmu. A nan ya kamata ki zauna ki fuskanci rayuwarki. A'a mama, ni na haƙura da wannan auren. Dan Allah ku tafi da ni, ba zan iya zama a nan ba. Ta faɗa tana ƙoƙarin saukowa. Dariya ce ta kama Aziza, sannan ta shiga nuna Nimra da hannunta. Haba 'yan mata, ai ba mu yi haka da ke ba. Ke da kika zaɓa kika darje kuma za ki zo kuma kina mana ba za ki tafi ba. Ta ƙarasa magana tana dariya. Hakan ya ƙara tunzura Aziza, ta shiga kai mata duka da hannunta. Ta zame, "Aziza, fita ki ba mu waje," mama ta faɗa da tsawa. Hakan yasa Aziza ɗin ta juya har ta kusa jikin ƙofa ta dawo da gudu ta rungume Nimra. Zan yi kewarki sosai Nimra ce. Wannan shi ne karo na biyu da na taɓa jin wannan kaɗaicin. Na san kowace mace tana zaune a gidan mijinta ne bayan ta yi nesa da nata ahalin. Sai dai naki ya min nisan da ba zan ji ina ma a ce zan samu damar fakewa na zauna kusa da ke. Ki zo mu zauna a nan Azizati. Nimra ta faɗa tana ƙanƙame Aziza ɗin. Na so a ce mun zo tare da makabal da mun roƙi alfarma a ba mu ɗaki ɗaya. Ta faɗa mata cikin raɗa a kunnenta. Hakan yasa Nimra ta ƙwace jikinta daga nata tana murmushi da girgiza kai. Kin fi ƙarfi na Azizati. Daga haka ta mayar da kallonta ga mama tana sake maraice fuska. Kafin ta magana aka ƙwanƙwasa musu ƙofar ɗakin. Hakan yasa Nimra ta yi saurin zama a kan gadon ta lulluɓe fuskarta. Shigo. Mama ta ba mai buga ƙofar amsa. Leƙo da kansa yi, jirgin ku ya kusan tashi, ya kamata ku yi sallama. Matashiyar budurwar ta faɗa fuskar ta babu walwala sosai. To yanzu kuwa za mu tafi. Mama ta faɗa tana gyara zaman mayafinta, sannan ta sake yi wa Nimra sallama, suka fice suka bar ta. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta zauna ta yi ta kuka, domin ita ba yarinya ba ce ba da za a zauna ana ba ta haƙuri kamar dai a farkon aurenta. Har zuwa wani lokaci bata ji motsin kowa a ɗakin ba. Can ta gaji da zama ta tashi ta fara zagaye ɗakin. Tana ganin uwar dukiyar da Stad suka kashe mata. Lalle ta yi kewar su kamar yadda ta yi rashin su. Fuskar Aryan Sultan take gani a lokacin da tsugunnawa da gwiwawunsa ƙasa yana roƙon ta yafe masa. Kanta ta girgiza tana karkaɗa kunnuwanta domin ganin take kamar a lokacin abin ya faru. A hankali ta dawo ta zauna a bakin gado, sannan ta jinginar da kanta akan filan. Komi na rayuwarta da Aryan ya ci gaba da gifta akan idanuwanta. Tana ganin kamar a lokacin yake faruwa. Bata ji motsin shigowarsa ba kamar yadda bata ji alamun takunsa ba. Sai kamshin turarensa ne ya fara sanar da ita wanzuwarsa. A hankali ta ɗago da kanta tana share hawayen da ya cika idanunta. Ta gan shi sanye cikin farar shadda da hula da takalmi. Shaddar ta ƙara haskaka baƙinsa na kyawu. Ya fito a angonsa sak. Ido ta lumshe tana tuno lokacin da Aryan ya shigo mata a daren ranar da aka kawo ta. Shi ma fararen kaya ne, sai dai shi baƙar hula ce a kansa da kuma baƙin takalmi. Sannan bai sa babbar riga a samanta ba, saɓanin Fairuz da yake sanye da babbar riga. Idanuwanta ta lumshe, hawaye ke sauka akan fuskarta. Tana jin wani kunci da ba ta san ko na meye ba. Zama ya kusa da ita yana ajiye ledar da ke hannunsa. Sannan ya risina a gabanta ya sa harshensa ya fara lashe hawayen da yake sauka akan idanuwanta. Hakan ya sa ta ware manyan idanuwanta tana kallon sa.
Murmushi ya mata, sannan ya kamo hannayenta ya haɗe da nasa. Duk hawayen da zai sauka akan fuskarki kamar yana ɗiga ne akan zuciyata. Hakan yasa na yi saurin shanye shi don na samu sassaucin zafin da na ji a yayin ganin saukar su. Tashi ya tsaya akan ƙafafuwansa yana ɗaga ta da hannayensa yana kallon ta. Ki daina bari hawayenki suna zuba, domin duk lokacin da kike hawaye asalin kyanki yakan tumbatsa ta yadda ba zan iya ci gaba da jurewa ba. Gashi kuma kina zubar min da abu mafi daraja a gare ki. Ya ƙarasa maganar murmushi da kuma ɗora hannunsa a saman idanuwanta. Sai ta samu kanta da shagala a wajen kallonsa, ba wai tana kallon fuskarsa ba ne, a'a, tana rarrabewa ne tsakanin abin da ya faru da ita a lokacin da aka yi ta gidan Aryan da kuma shi maraba ya mata da bata damar saukar da hawayenta masu yawa, yayin da wannan ya kira hawayenta da abu mafi daraja a gare shi. Sai dai bata ji abin ya ɗaɗa ta da ƙasa ya burge ta ba, domin ita haushin kanta ma hakan ya bata. Ki daina kawar gida Nuri, domin duk lokacin da kika ji kina son zuwa zan ɗauke ki muje, har sai kin ji da kanki kin gaji da ganin gida, sannan za mu dawo. Ya ƙarasa maganar a cikin damuwa akan fuskarsa. Ganin haka yasa ta gyaɗa masa kanta. Yauwa, bari na je na rage kayan jikina sai mu yi sallah. Ina fatan ke ma ki alwala kafin na dawo. Daga haka ya fice ya bar mata ɗakin, ta samu kanta da yi masa rakiya da ido. Wai ta me ke shirin faruwa ne da ita? Duk yadda ta so karɓar ƙaddararta da mutumin da ke gabanta, amma sai ta ga Aryan tsaye a gabanta yana mata gizo. Ganin lokaci ya tafi yasa ta shiga ta yi wanka kamar yadda mama ta jaddada mata kula da tsaftar jikinta, sannan ta ɗauro alwala ta fito. Sai da ta gama shiryawa ne tsaf cikin doguwar riga da hijab, sannan ta ji motsin shigowarsa. Ya kwankwasa ƙofar ɗakin kafin ya turo mata ƙofar ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Masha Allah, tsinkayena ya yi daidai kenan, ya faɗa da murmushi yayin da ta bi shi da kallon alamun tambaya. Ina ta kai kawo ne ko kin shirya? Na baki lokacin da zan tabbatar da kin shirya ɗin, sai gashi kuma na samu hakan. Ya faɗa yana murmushi akan fuskarsa. Ya shimfiɗa masa abin sallah ya ja su sallah. Bayan sun idar ya janyo musu ledar ya taho da ita, sai kuma ya tashi. Bai jima da fita ba ya dawo da plate a hannunsa da kofuna guda biyu. Ya sake zama, ya buɗe ledar da tuni ƙamshin cikinta ya sanar da ita meye a ciki. Manyan kaji ne ya fito da su guda biyu, ya fara figarta yana miƙa mata. Ta girgiza masa kai alamun ta ƙoshi. Wai da wasa kike amma? Dan tabbata kin ɗauki kwanaki baki ci abinci ba saboda hidimar da aka yi. Ya faɗa da murmushi a bakinsa. Ita har mamaki take da ko kaɗan baya gajiya da murmushi. A yi mutum kullum fuska da dariya kamar wani sauna. Ita fa ta tuna lokacin aurensu da Aryan sai da ya dafa kanta ya mata addu'ar da ta ji jikinta ya yi sanyi. Amma banda wannan da yake Allah Allah akan ya idar ya ci. Bata kai ga gama tunani ba ta ji ya cusa mata naman a bakinta, wanda hakan ya dawo da ita daga duniyar tunanin da take. Ina buƙatar ki ci abincin da yawa, ya faɗa yana kanne mata idanuwansa ɗaya. Kanta ta sunkuya ta fara taunar naman, hawaye na biyo bayan kowace taunar da take yi. Bai lura da hakan ba har sai da ya sake kai mata wani nama. Ya rab, Nimra, kuka har a wannan lokacin? Ya faɗa fuskarsa tuni ta sauya zuwa kalar damuwa. Hawayenta ta goge sannan ta girgiza masa kanta. Na ƙoshi ne, ka yi haƙuri. Ta faɗa tana tashi a kusa da shi, ta zauna a bakin gadon. Jiya shi ma abincin ya fice masa a rai. Hakan ya sa ya tattare shi ya fice da su ya kai kicin. Dawowa ɗakin ya bai ɓata lokaci ba ya kashe masa ƙwan ɗakin. Ya rage iya fitilar da ke jikin gado kaɗai. Ya ƙarasa kusa da Nimra ya cire mata hijabin jikinta. Ya kamata ki sha iska haka nan. Daga haka ya hau gadon yana janyo ta jikinsa. Da mamakinsa ya ji ta saki wani marayan kuka. Kukan da ya ji ya ratsa kunnensa da zuciyarsa. Ya Allah, ya faɗa yana sakinta da kuma tashi akan gadon ya bar mata ɗakin gabaki ɗaya. Wani marayan kuka ta sa bayan ficewarsa a ɗakin. Ta san bata kyauta ba. Ta san bai dace ta masa wannan abin da ta masa ba. Sai dai zuciyarta ba ta da tsaro kamar gangar jikinta. Kowane sashe na cikinta a raunane yake ta yadda ba za ta iya hana ta yin abin da ta so ba. Amma kuma bai kyautu Fairuz ya ɗauki alhakin abin da ba nasa ba ne. Bata san adadin lokacin da ta ɗauka ba domin tuni wani iya sata ya sace ta. Kasancewar gajiyar da ke tare da ita da kuma lokacin da ta ɗauka bata samu ta rintsa ba. Washe gari kiran sallar farko ya tada ta a barcin da take. Hakan ya sa ta sako a gadon tana jin har a lokacin zuciyarta a cunkushe take da damuwa. Sai da ta gama uzurinta sannan ta ɗauro alwala ta fito. Ta shimfiɗa abin sallah, rakatainin fajr ta fara gabatarwa a lokacin ne kuma ta ji an turo ƙofar ɗakin. Fairuz ne fuskar sa sake.
Ashe kin tashi? Kai ta gyaɗa masa ba tare da ta yi magana ba, sannan ya juya. Na tafi masallaci. Bata iya buɗe bakinta ta masa magana ba har ya fice a ɗakin. Ta ɗan yi ƙaramin tsaki a fili wanda ke nuna ta ji haushin kanta ƙwarai. Tana daga zaunen ta ji an fara iƙamar sallah. Hakan ya sa ta tashi ta tada sallarta. Bayan ta idar, ta zauna zaman azkar har bacci ya fara fuskarta. Dole ta bingire a wajen ta kwanta. Shigowarsa ya ganta duƙunƙuni akan abin sallah, da alamun sanyi take ji. Ƙarasawa ya ɗauke ta ce ɗaka ya kwantar da ita akan gadon, sannan ya ja bargo ya lulluɓe ta da shi. Ya daɗe tsaye a kanta yana kallon kyakkyawar fuskarta da hawayen da ya bushe akan fuskarta. Ko me yasa take kuka? Ya samu kansa da yi wa kansa wannan tambayar. Ganin yana ɓata lokaci yasa ya juya ya fice. Ya shige nasa ɓangaren, ya janyo na'ura mai ƙwaƙwalwa ya fara sarrafa ta a cikin ƙwarewa da basirarsa. Ya ɗauki tsawon lokaci yana bincike wanda akan ɓangaren aikinsa ne, kafin daga bisani ya kashe ta ya kalli agogo ya ƙarfe 8 na safe har yayi. Shi ba mutum ba ne ma'abocin barci. A hankali yake gudanar da komai na rayuwarsa kamar yadda ya saba. Ya nufi ƙaton kicin ɗin nasu ya fara nazartar abubuwan cikinsa. Ganin akwai komai a ciki ya ƙara ƙoƙarin ɗora musu abincin da za su karya da shi. Sai dai kafin ya fara yi ya ji ana danna ƙararrawa. Hakan ya sa ya sake kallon agogon hannunsa. Da wannan safiyar waye kuma? Ya faɗa yana taka ƙafafuwansa zuwa ƙofar. Lokacin da ya buɗe idanuwansa suka yi tozali da wasu manyan mata guda huɗu, sai budurwa guda ɗaya, fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Antizi, me kuka zo yi da sassafen nan? Ya faɗa fuskarsa da mamaki, kuma bai ba su hanyar shiga gidan ba. Har tambayar mu kake dalilin zuwan mu gidanka, Fairuz? Yanzu har zaka iya tare mana ƙofa daga shiga gidanka har sai ka ji dalilin da ya sa muka zo? Wata farar mata wadda za ta fi sauran jiki da shekaru ta faɗa tana nanatawa. Ba haka nake nufi ba, Antizi. Na yi mamakin abin da ya kawo ku ne kawai da safiyar nan. Dan na san ku ba masu sammakon tashi ba ne. Ya ƙarasa magana yana ba su hanya. Harara Antizi ɗin ta buga masa sannan ta wuce cikin gidan. Mabiyanta na biye da ita. Yau tun da mun kwana a gidan biki, ai dole mu yi sammako. Mu zo mu ga 'yar gwal ɗin da ta hana ka auren Samara ne. Ta faɗa tana yawata idanuwanta a falon. A lokacin kuma Nimra ta fito cikin les mai kalar ruwan fauda da aka masa ado da duwatsu a cikinsa. Ɗinki riga da siket aka mata. Hakan yasa ya fito da kyakkyawar ƙirar jikinta. Ƙamshin turarenta da yanayin takun da take yi yasa duk suka zuba mata ido suna kallonta, domin babu ƙarya ta haɗu matuƙar haɗuwa. Hatta tafiyar ta ma ta isa ta sa mutum ya shagala da kallonta. Har zuwa lokacin da ta ƙaraso kusa da su ta tsugunna tana gaida su. Wani kakkauran yawo Anti zai ta haɗiye sannan ta ƙara yamutse fuskarta. Wallahi kai dai kam ka ji kunya, Fairuz. Ban ga ta ina wannan abar ta fi Samra ba da har ka ƙi aurenta ka auro guntun wani a wata uwa duniya. Wataƙila kuma idanuwanta ne suka rufe ka da ganin wannan ƙyalƙyal banza. Ta ƙarasa magana tana nuna Nimra da hannunta. Tashi tsaye Nimra ta yi da murmushi akan fuskarta, ta mayar da kallonta ga Fairuz da yake jin zuciyarta na tafasa da zafi. Yana jin wani tozarci na shigarsa. Kin san shi abu mai ƙyalƙyali ɗaukar ido gare shi da kuma wahalar zuciyar wanda ya kalle sa. Wani zai ji ya amsa a cikin zuciyarsa da aminci, yayin da zuciyar wani ke babbakewa da wutar hasada, ƙyashi da kuma baƙin ciki. Nimra ta faɗa a hankali yanda babu wanda zai ji ta face Anti ɗin, sai kuma ta faɗi da ƙarfi. Ku zauna anti, bari na kawo muku abinci, dan na tabbata ko kare ma ba ku yi ba kuka doko sammakon nan. Gashi kuma ni sai yanzu ma ne na tashi, me za a girka muku? Ta faɗa tana yawata idanuwanta a kansu. Ubanki za ki kawo mana, ke kina ganin mu kin san ba mu yi miki kama da manyan wata ba, domin ki kalla da kyau sama da ƙasa, kin san mun taka arziki mun kuma gaje shi ciki da bai. Anti zai ta faɗa a cikin tsananin zafin zuciya, sannan ta mayar da kallonta ga Fairuz. Ashe kai ba iya bazawar ka auro ba, yar bariki ka kawo mana, shine kake tunanin za mu haɗa jini da ita? To ka buɗe kunnenka, wannan kamar a kunnen Amini, kamar ta ji an gama. Tana ƙarasa maganar ta hanyar waje. Nimra ta rako su har ƙofar gida. Anti, daga gaisuwa kuma meye laifina? Ku dai ji tsoron Allah, kada shi ɗan ya muku Benin da za ku taka ku isa ga wuta. Ta faɗa masa sannan ta juyo zuwa falon ta zauna akan kujera, tana dafa da setin zuciyarta da take jin kamar za ta faso ƙirjinta. Bata sanya suka ƙare ba sai jin takun Fairuz da yana tahowa. Hakan yasa ta fashe da kuka, kuka mai sauti da take jin kamar ba za ta iya daina yin sa ba har ƙarshen rayuwarta. Da sauri ya ƙaraso kusa da ita, ya zauna yana ɗago ta zuwa cikinta. Dan Allah ki yi haƙuri Nimra, wallahi ban san me yasa hakan ta faru ba. Dama can Anti Zee ba ta ƙaunar auren nan, musamman da baki amince da na ƙi amincewa da auren Samra. Shikenan kuma take jin ina wuta ta saka ni a cikinta. Me yasa baka taɓa faɗa min abin da ya shafi familin ka ba? Me yasa ka ɓoye min komai da ya shafi rayuwarka?
Saboda ke ma kin ɓoye min abin da ya shafi taki rayuwar, Nimra. Baki buɗe min baki kin faɗa min cewar kina jiran mijinki ba. Baki taɓa cewa ba kya so na ba. Baki tsaya kin fuskance ni ko da da rana ɗaya kin ji wani kalar soyayya nake miki ba. Ɗago da idanuwanta ta tana kallon sa da mamaki. Bakinta buɗe, idanuwanta a buɗe. Murmushi yayi, irin murmushi mai ciwo ɗin nan. Ni likitan zuciya ne, Nimra. Ina fahimtar yanayin mutum da abin da yake ji a cikinta. Taki da bai buɗe bakinsa ya faɗa min ba. Tun ranar da na fara ganin ki na ji ina son ki, da kuma fahimci kina cikin damuwar ta haddasa miki jin haushin kowa. Ni kawai ina matuƙar son ki ne da kuma abubuwa masu yawa da suke burge ni a tare da ke. Kina da rashin magana, kina kuma mayar da magana idan an faɗa miki abin haushi. Ba kya iya gani ki ƙyale, duk da cewa a tunaninki kin sauya ɗin. Ya magana yana murmushi, sannan ya tashi akan ƙafafuwansa. Ita ma sai ta miƙe tana bin sa da kallo. Ya aka kasan waɗannan abubuwan? Zan faɗa miki idan zuciyarki ta bani dama na shiga cikinta. Ya faɗi magana yana faɗaɗa murmushi akan fuskarsa. Ya koma hanyar kicin, tana biye da shi. Duk da ka san akwai wanda nake so, amma kake tunanin zan iya baka wani fili a zuciyata? Ta faɗa a lokacin da take shigowa kicin ɗin. Kai gyaɗa yana fasa ƙwai da zubawa a cikin kasko. Sannan ya ɗauki albasa da kayan haɗi ya fara juyawa. Tunda har kika iya yarda da aurena, ina ga na samu wannan filin, ko da a ce bai kai a kira shi da filin ba. Kin bani dama da kuma aminci akan zan zame miki wani haske a cikin rayuwarki. Iya wannan kaɗai ya ishe ni, ba sai kin so ni ba, Nimra. Sai dai ina fatan wata rana zuciyarki ta gamsu cewar na so ki sanda babu wani mutum da zai iya miki shi, na kuma kunna miki haske a cikin rayuwarki. Zan shafe baƙin fentin cutarwar da so ke badawa, na buɗe miki ƙofofin alkhairinsa da samar da lafiya ga mai yinsa. Ya ƙarasa maganar a lokacin da yake gama girkin. Ya ɗauko yana riƙe da hannunta suka fito falon. Tana bin sa da kallo kamar wani gunki. Tana jin maganar sana ratsa dodon kunnenta har zuwa lokacin da ya zaunar da ita a kan kujerar dining. Sannan ya ajiye mata plate ɗin ƙwan da ya soya. Ya sake komawa kicin ya ɗauko fries na shayi da gasasshiyar kazar jiya ya ɗumama mata. Sannan ya ajiye mata a gabanta, da kansa ya haɗa mata shayin. Ya ajiye mata a gabanta. Sannan ya haɗa nasa ya sha. Ki yi haƙuri, ni ban iya girki mai daɗi ba domin ban samu lokaci mai tsawo na zauna da Amina ba. Kin san gidanmu duk mata ne. Ni na fito namiji kuma auta. Hakan ya sa na samu soyayyarsa da yawa kafin na ce zan yi abin amman shi. Wani abu da ya kamata ki sani, Amina tana sona sosai. Yanzu za ki ganta ta zo idan har saƙon Anti ya same ta. Ki yi sauri ki ci kafin ta iso. Ya ƙarasa magana yana murmushi da ɗaga mata kofin hannunta. Hakan ya sa ta ɗaga nata ta fara ci, sai dai maganarsa yana sake dawowa a kunnenta cewar Ammin sana son sa, za ta kuma zo gidan. Wani irin zuwa za ta masu? Tambaya ce da bata da amsar ta, sai dai ƙarar ƙararrawar sanarwar ƙofar gidan ta sanar da ita amsar ta. Ammi ta zo. Ya faɗa yana tashi akan ƙafafuwansa. Tana jin gabanta na tsananta bugawa, ita ma ta tashi. Yana buɗe ƙofar gidan ta zuro ƙofar ta ta shigo tsakiyar falon ba tare da ta masa magana ba. Fuskar da Nimra ta ga a jikin matar ya sa ta miƙewa tsaye tana buɗe bakinta da kuma binta da kallo, yayin da take sake karkaɗa idanuwanta don ta ga ko gaskiya ne abin da idanuwanta suke gani mata. Aikinka yayi kyau ɗana, ka cika min burina. Matar ta faɗa da murmushi akan fuskarta tana bubbuga bayan Fairuz da shi ma yake murmushi. Idan aka ɗauke Nimra da su Anti da suka buɗe ido da baki suna kallon ta. Buri? Wane buri ka cimma a kaina, Fairuz? Nimra ta faɗa da buɗaɗɗun idanuwanta tana yawata idanuwanta tsakanin matar da ɗan nata. To masu saurare.